Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 15. Kwata-kwata na manta da dandan Hamma ya ce zai zo in bashi abinci. Sai na fito kawai na ganshi zaune a falo suna gaisa shi da Ammi. Tiris na kasa karasawa sai da Ammi ta ce, "Ƙaraso mana, Habibti." A hankali na je kusa da Ammi na zauna ina lafiya a jikinta. Cikin sanyin murya na ce, "Sannu zuwa Hamma, ya ƙarin haƙuri." Jabir da tunda ta fito ya sauke idonsa a kanta. Ƙasa ƙasa yake kallon ta inda ba wanda zai fahimci hakan. Gani ta fito tana ta ya matsa fuska tana ta turo baki gaba. Shi yasa shi ya tunanin wa kuma ya taɓo ta dan ya san halinta ne. A hankali ya furta, "Alhamdulillah." Miƙewa Ammi ta nufi sashin Baba Malam da ke tsakiyar mu da na mama, tana cewa, "Ki tashi kawo Hamman ku abinci. Mu je in baka abincin." Na faɗa ina kallon sa. Idanu ya zuba min yana ta kallo na. A cikin ransa yake magana. Wai mu je in baka abincin, kamar wanda za ta ba ɗanta abinci. A zahiri kuwa miƙewa ya muka nufi dining. Kujera na ja masa ya zauna, ni kuma na shiga serving ɗinsa. Sai na haɗa masa kuma ya tura masa gabansa kafin ni ma na saka kaɗan na zauna na fara ci. Gyaran murya ya yi. Ɗagowa na ina masa kallon menene kuma. Bakin ce zaki bani ba, sai kuma ki zauna kina ba kanki wannan kulawar. Haka ake kula da amanar dama? Ya faɗa yana tsare yanda ido. Gaba ɗaya jini ina ƙoƙarin ruɗewa. Ni na ma rasa yanda aka yi san cewa Anti Kalisa ta bani amanar kula da shi da shi da Little. Kamar ya san me nake tunani sai na ji ya ce, "Ko ba amana ta antinki ta baki ba?" Ta bani mana, amma ai kai ƙato da yawa a ce na baka abinci a baki sai ka ce wani Little? Na faɗa ina turo baki gaba. Shikenan, tunda ba za ki iya riƙe amanar da ta baki ba, bari na tafi, sai an jima. Ya faɗa ina ƙoƙarin tashi. Da sauri na miƙe ina riƙo hannunsa na ce, "To ka zauna zan baka." Zaman kuwa ya buɗe bakin shi. Na shiga bashi abincin babu yanda na iya. Kaɗan ya ce ya ƙoshi. Fuska na marar ce kamar zan yi kuka. Dole ya ƙara karɓa kafin ya ƙwace spoon ɗin ya ce, "Tunda kin min ɗura ni ma sai na rama." Abincin shiga bani ina karɓa. Wanda aka yi tuna min da moment ɗinmu ni da Yana Bel. A irin wannan yanayin da yake bani abinci a baki idan ya ga na tsaya wasa. Ban san da wasu hawaye masu zafi suka zubo daga idanuwana ba. Bai ce min komai ba sai hannunsa da ya sa ya ɗauke min hawayen. Ya ƙara ɗebo abincin ya nufi bakina sai na kauce. Mayarwa ya ɗauko kwalin fiye ɗin da Ami ta ajiye min ya buɗe ya shiga bani. Sai da na sha mai yawa kafin ya sauke ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta, banda kuka da yawan tunani." Ya faɗa yana nufar hanyar ficewa. Har ya kai ƙofa na kira sunan shi. Jiyowa na ce, "Ba ka min Little ɗin ba." Zan kawo miki ita insha Allah sai kin ƙara girma. Yana faɗar haka ya fice ba tare da ya bani damar fahimtar abin da yake nufi ba. An ci gaba da karɓar gaisuwar Anti Kalisa har aka yi 7 ban sake zuwa ba, sai dai kullum ina cikin sata a cikin addu'o'ina kamar yadda nake yi wa Yana Bel. Amma Jabir bai tambayi dalilin rashin komawa ta ba saboda shi ma hakan ya masa daidai. Sai dai sanda ya shigo gidan yana zuwa ya duba lafiyata. Dinacin da nake masa akan ya kawo min ‘yata bai kawo ta ba saboda tana wurin Hajiya Mama ana kula da ita. Ya ce za a bani ita insha Allah. Ƙananan maganganu sun ci gaba da tashi a cikin danginsa Anti Khalisat wanda Hajiya Asabe ta riƙa yaɗawa ita da Momi. Dan ma Hajiya Mama na kwabarta. Duk abin da ke faruwa Hamma Jabir yana sane ya musu banza don shi ba shi da lokacin ƙananan maganganu. Sai dai ya shirya ba su mamakin da zai gigita su idan lokaci ya yi. Amma ta gaba da zuwa kamar yadda kowace mace a gidan take zuwa. Sai dai ba ruwanta da shiga al'amarin Hajiya Asabe da Momi. Gurin Hajja da sauran mutanen gidan take yin zamanta har lokacin komawa ta gida yayi. Anta Ada ta zo har sau biyu. Ta so ta mai da martani akan abin da suke mata amma Ami ta hana ta. Sati 2 da rasuwar Anti Khalisat iyayen Alhaji Bilal suka kawo kuɗin aure na aka tsaye da rana. Duk abin da ake yi game da neman aure na Hamma Jabir bai sani ba. Saboda lokacin baya ƙasar sa Alhaji Bilal suka zo neman izini wurin su Baba Malam. Sai da suka kawo kuɗin aure aka kira shi aka yi zaman da shi. Tunda aka yi zaman har aka tashi bai ce komai ba. Ko da aka tambaye shi ko yana da abin cewa kawai sai girgiza kai alamar babu. Wata 2 masu zuwa aka tsaye da rana kowa ya amince da hakan. Baka ce kuma ba Jabir. Alhaji Babba ya faɗa yana tsare fuskarsa da kallo. Allah ya sa alkhairi. Haka kawai ya faɗa ya fice daga falon. Cikin wani irin yanayi da ya sa Alhaji Babba ya bi shi da kallo har ya fice. A jiya zuciya ya sauke ya juyo suka haɗa ido da Baba Malam inda shi ma yake ankare da halin da Jabir ɗin ya fita. Me ke damunsa ne? Baba Malam ya tambaya yana kallon Alhaji Babba. Ni ma ban sani ba, amma dai ina ga ba zai wuce rashin matarsa ba ko? Alhaji Babba ya faɗa. To ya za a yi, sai haƙuri, Allah ya mata rahama shi kuma ya bashi mace ta gari. A cewar Baba Malam, amin. Suka amsa ga baki ɗaya suka yi masa addu'a tare da neman wa matarsa marigayiya rahamar Allah. Yana fita ko shiga wurin maman bai yi ba ya shige mota ya wuce gidansa. Sama ya haura kai tsaye shiga toilet. Kansa ya saka ruwan sanyi ya daɗe a ciki sosai kafin ya fito da wankansa da alwala. Shiryawa cikin suit ɗinsa maroon color da suka yi masa kyau sosai. Ƙafafunsa sanye cikin Jordan leather sofas. Tsintsiyar hannunsa ɗauke da agogon ɗanyen gold sai sheƙi yake yi. Ɗayan hannunsa kuma ɗauke da briefcase ɗinsa. Fiye ɗinsa da ke jiransa yana ganin fitowarsa ya nufe shi da sauri ya amshi jakar hannunsa.
Kai kawai ya gyaɗa masa bayan ya gaishe shi. Fuskarsa babu alamun walwala ya nufi mota. Buɗe masa ya shiga kafin ya zagaya shi ma ya zauna a matsayin direba ya ja motar suka wuce. Hotel ɗin da su yi mitin, daga nan kuma zai wuce asibiti. Kuka ne sosai lokacin da aka tabbatar min an karɓi kuɗin aure na a karo na biyu. An kuma tsaye da rana wata 2. Anisa da ke gidanmu tun da aka yi rasuwar bata koma ba take ta famar rarrashi na. Kafin Sama ta zo suka haɗu su biyu suka ci gaba da min nasiha. Suna da sauke ajiyar zuciya. Yau ko kefa ki share hawayenki addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba wai ki ta kuka ba. Anisa ta faɗa tana dafa kafaɗata. Wani iri nake ji a cikin zuciyata. Kwata-kwata bana jin auren nan a cikin zuciyata, Anisa. Kawai na amince ne don kwanciyar hankalin iyayena. Amma ban taɓa tunanin yin rayuwa da wani bayan ya Nabil ba. Na ƙarasa faɗa zuciyata na ƙara karyewa da wasu sabbin hawaye da ke zubo min. Goge min su tai tana cewa, insha Allah ba za ki wulaƙanta ba Hanan. Tunda kika yi wannan sadakar don iyayenki. Kuma sannan Alhaji Bilal yana matuƙar son ki, zai kula da ke sosai insha Allah. Haka suka ta bani baki har na haƙura. Sai dare sama ta wuce gida. Anisa kuwa ba za ta koma ba, ta samu hutun makaranta, shi yasa ta yi zamanta a nan. Alhaji Bilal. Tunda iyayensa suka dawo suka shaida an tsaida ranar wata 2, bakinsa ya ƙi kuwa. Yana cikin matuƙar farin ciki da ba zai iya misalta shi ba. Bisa da Aliya ta gama gantalinta ta dawo bai bi ta kanta ba. Har ya gama hidimominsa har lokacin baccinsa ya kira amaryarsa da ɗagawa. Haƙura da kiran ya tura mata text message na tambayar lafiyarta da mata fatan alkhairi ya ajiye wayar. Ina ganin wayarsa na shigowa amma na kasa ɗauka har sai ta gama. Sai da message ɗin ya shigo na buɗe sannan na masa reply. "I'm sorry, I'm moody ne. Sai ma yi magana." Ina tura masa na kashe wayar gabaki ɗaya na kwanta a saman gado. Tunani iri-iri ne suke ta min kai kawo a cikin zuciya. Ga kewar Little da ta ishe ni. Da na yi tunanin Hajiya Mama za ta da ita aka yi bakwai. Amma sai Hajiya Asabe ta karɓe ta suka tafi da ita. Wai don kan Hamma Jabir ya bani ita, dan ta ce har abada ba za ta taɓa barin ta a hannuna ba. Wai zan koya mata irin halin munafunci da na gada a wurin Ammi. Kai ko ɗaukata bata yarda in yi ba. Ni kuma na riga na ɗaura alƙawarin ko me za a sai an ban ƴata tunda iyayenta suka bani ita halak malak. Dan shari'a ma na shirya yi da su akan Little. Shi ma Jabirin haushinsa nake ji da bai je ya ɗauko min ƴata ya bani ba. Kuma da na ce zan je Ammi sai ta hana ni ta ce in bi komai a hankali za a bani ita insha Allah. Idan ma sun hana ni in bar musu ƴarsu abin da ba zan iya ba kenan. Lokacin da zancen aure na da Alhaji Bilal ya fasu a gida, Momi ta samu labari baƙin ciki kamar zai kashe ta, musamman jin wanda zan aura ɗin da irin dukiyar da yake da shi. Ta sada da ƙyashi suka kama ta. Ta ce idan ta bari aka yi wannan auren to ta yi asara. Kenan ko da yaushe kuma akan komai Harira ce za ta yi nasara? Wato ɗana ya mutu akan tsinanniyar ƴarta shine yanzu za ta aura wa wani ƴarta mai kuɗin gaske. Bayan ni ga Aminatu har yanzu babu komai shinshini. Har ta gama karatunta yanzu aiki take jira. Amma ko da wasa ba wanda yake zuwa wurinta da sunan aure. Sai dai tarin ƙawaye maza da mata da sunan abokanan karatu. Ba abin da suka iya yi sai shegen yawo, su ne nan gobe su ne can. Ba zai yiwu ba wallahi. Matuƙar aka ce Alhaji Bilal zai aure a gidan nan sai dai idan Aminatu ce. Waya ta ɗauka ta nuna kiran ƙanwarta Sakina bayan ta gama waɗannan maganganun. Bugu biyu ta ɗaga bayan sun gaisa ta ce, maza ki zo Sakina, akwai matsala. Ta faɗa abin nan har cikin zuciyarta. Me kuma ya faru yaya? Ke dai kawai ki zo, Harira na ƙoƙarin ƙara shiga gaban mu a karo na babu adadi. Daga lokacin da aka sanya hasara da ƙyashi a cikin zuciya akan ni'imar da wani ɗan uwanka ke samu matuƙar bai cuce ka ba, to kullum sai dai ka dinga ganin irin nasarorinsa a kanka ba dai faɗuwarsa ba. Matuƙar ya riƙe Allah kuma bai cutar da kai ba a komai. Kaga kenan kullum kai ne a ƙasansa, kai baka ga faɗuwar tasa ba kuma kai baka yi nasarar ba. Sannan kuma ka ɓata lokacin ka a banza a wofi, kuma ba za ka taɓa samun salama ba, kai ta zama da baƙin ciki kenan da nauyi a cikin zuciyarka. Ƙarshe ka koma ga Allah a ɓatacce. Allah ka kare mu daga hassada da ƙyashi, ka tsarkake mana zukatanmu, ka yarwata imaninmu, amin. Ba fi minti 50 ba tsakanin wayarsu da Sakina sai ga ta a gidan. A fusace take ita ma saboda shashancin Aisha da har yanzu ta ki kula kowa. Yau da gidan ƙawarta ne ya zo ya ganta sun daidaita kamar da suka yi magana da ƙawar tata. Yaron babansa mai kuɗi ne sosai, kuma shi ma babban ɗan kasuwa ne. Amma daga ita shashasha ce sai ta masa rashin mutunci ta baro shi a waje. Ko da ya koma sai ya faɗa mamansa ta kira ta ƙare mata ta hadda mata gorin dama ita ce ta ce ai haɗin saboda shegen kwaɗayi da san abin duniyarta. To sarrin take a matuƙar ɓaci dan sai da ta yi ma Aisha dukan tsiya kafin ta fito daga gidan. Ke wai lafiya kika shigo min gida a fusace kina wani huci kamar wata kububuwa? Mummy ta faɗa tana kallon ƙanwar tata. Ke dai bari kawai yaya. Ahira ta riga ta cuce mu, cuta irin wacce ba za mu iya ramawa ba. Ta mallake mana yaro ita da tsinaniyar yarta sai da suka yi sanadiyar mutuwarsa. Yanzu ga Aisha nan ta ƙi sakin ranta, ta ƙi kula kowa. Yau baki ga wulaƙancin da ta yi wa 'yan gidan Hajiya Zulai ba. Yaro ɗan gidan manyan mutane, amma haka ta ja mana wannan asarar. Dan Hajiya Zulai ta kira ni ta min ta ce kuma ba ni ba ita. Mami Sakina ta ƙarasa magana, zuciyarta na tafasa da abin da Aisha ta yi mata yau. Ji take kamar ta koma ta ƙara mata duka akan wanda ta yi mata. Subhanallah, ita Aisha da kanta ta aikata wannan aikin? Ita fa yaya? Ta faɗa tana jan ƙwafa. Ki turo min ita idan kin koma zan mata magana insha Allah za ta ji. In ban da abin Aisha wanda ya mutu ai ya riga da ya mutu ba zai dawo ba.
Momi ta karasa cikin sanyin muryar mutuwar ɗanta da ya da mata sabuwa a zuciya. Ganin ta yi shiru fuska ta ɗauke da damuwa ya sa Sakina matsowa kusa da ita ta shiga bata baki tana tambayar ta dalilin kiran. Idan ta isa ba ni bace, ai Allah a wannan karan Harira ta yi kaɗan ta ƙara shiga gabanki. Ki bar mu komai a hannuna, wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai idan a cikin yaran mu zai aura. Sakina ta faɗa lokacin ta gama sauraron Momi. Me zaki ta ina zaki fara? Momi ta tambaya. Ke dai ki zuba min ido, ai na san matarsa, na kuma san wace ce ita akan kishi. Sakina ta faɗa tana sakin murmushin mugunta. To shikenan, zan baki dama in ga abin da zaki iya yi, idan kuma kika kasa da kaina zan ɗau mataki. Momi ta faɗa, zan baki mamaki yaya. Okay, we shall see. Ta bata amsa kafin suka saki magana suka kama wata. A hankali Aminatu da ke bakin ƙofa ta juya ta nufi ɗakinta, zuciyar ta fal da mamakin halin iyayenta. Da tunanin sai za su samu kansu lafiya akan al'amarin Amira yarta ko sa samu zuciyar salama. A gaje ya dawo gida dan ya kasa driving da kanshi sai da fiye din shi ya kashi. Wace irin damuwa ce kwance a saman fuskarsa wanda ake dadewa ba a gane irin ta a fuskarsa ba. Dan shi mutum ne mai yawan ɓoye damuwarsa a cikin zuciyar shi. Ba ya taɓa barinta a fuskarsa da har wani zai iya ganewa. Matuƙar ku ka ganta a fuskarsa to ba ƙaramin abu ba ne. Shi ma sai mutum ya kasance mai ƙwaƙwafi zai iya tantancewa. Duk sanda ya da a gajiya irin wannan yanayin zai samu irin kulawa da ta dace a wurin matarsa. Yanzu da bata nan sai wata irin kewarta da ke ɗawainiya da shi. Duk sanda ya shigo gidan sai da ganin kamar zai ganta ta fito fuskar ta ɗauke da fara'a. Za ta rungume shi ta sambaci goshinsa sannan ta amshi kayansa su ƙarasa. Da kanta za ta cire masa takalmi da safa ta taimaka masa ya cire kayansa sannan ta je ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Ita ta fito masa da guntayen kayan shan iska kafin kuma ta sauka haɗa masa abinci. Yanzu da bata nan duk shi ke wa kansa waɗannan abubuwan da sangarta shi da su. Yau da yake cikin damuwa da tana tare da shi, ya san za ta duk yadda za ta yi gurin ganin ta saka shi murmushi ta kuma ba shi ƙwarin gwiwa. Miƙewa ya shiga da kansa ya haɗa ruwan wanka. Ya wanka ya ɗauro alwala ya fito. Shiryawa ya cikin kashmir a baya ta maza. Ya yi ɓarin turare kamar yadda ya saba ya fito hannunsa riƙe da waya da kiɗin mota. Sai kaunta ɗinsa mai kyau a hannunsa ya fita harabar gidan. Ma'aikatan da ke masa aiki yau umarnin tafiya masallaci saboda yanzu ba 'yar aiki mace ko ɗaya. Dama Baba Lami ce da wata matashiyar yarinya. Tun bayan rasuwar Kalisa ya sallame su tare da yi musu alkhairi ya ɗauki maza suka maye gurbin aiki. Masallaci ya wuce har zuwa sallar isha'i. Bayan sun fito daga masallaci kai tsaye gidansu ya nufa fuska nan ɗaure fiye da koyaushe. Sashen Hajji da ke farko ya fara zuwa ya gaishe ta ya fito ba tare da ya zauna ba. Har ta yin fura ta yi masa amma ce ya ƙoshi. Mamaki ya kama ta saboda ta san cewa baya wuce ta yin furarta domin yana matuƙar santa. Tunda ya shigo ta fuskanci yana cikin damuwa domin kuwa ta san shi farin sani. Don kusan ita ce take rarrashin shi. Ko ya fuskarsa ta koma tana ganewa. Duk da kasancewa dama ba mai yawan fara'a ba ne ko yawan magana, amma yau ta tabbatar akwai abin da yake damunsa. Ko da ta tambaye shi cewa ya babu komai, sai ta bar hakan da tunanin ko matarsa ya tuna kamar yadda Alhaji Babba suka zata. Da ɓangaren Hajjo, falon Alhaji Babba ya nufa, a can ya tarar da Hajiya Mama tana haɗa masa abinci. Kasancewa ita ke da turaka. A ƙasa ya zauna kusa da kafafun Alhaji Babba kansa a ƙasa ba tare da ya bari. Saboda irin kallon da Alhaji Babba ya tsare shi da shi, ya san tabbas zai iya tambayar shi. Shi kuma a halin da yake ciki yanzu bai shirya wa hakan ba. A natse ya buɗe baki ya shiga gaishe su cike da ladabi da girmamawa. Amsa su suka yi da kulawa da kuma tausayin ganin yadda duk ya sanya a 'yan kwanakin nan tun bayan rasuwar matarsa. Musamman ma Hajiya Mama ta ɗora tunaninta duk akan hakan ne. Saɓanin Alhaji Babba da yake zargin akwai wani abu na daban bayan hakan. Kamar daga sama ya saukar muryar Alhaji Babba yana faɗin. Me ke damunka ne Jabir? Da alama akwai wani abu da ke damunka da ka bar shi a cikin zuciyarka. To ka sanar da mu koma menene saboda baka da wanda suka fi mu a duniya. Ni ma abin da ke damuna kenan Alhaji. Tunda aka yi rasuwar nan ya zama wani iri ba shi da aiki sai tunani. Har wata rama fa ya kamata a ce ka bar wa Allah kuma tunda ya fi ka santa. Tabbas Kalisa ta cancanci a shiga damuwa saboda rashin ta, domin ko yarinyar ƙwarai ce. Allah ya mata rahama ya duba abin da ta bari ya mata albarka. Amin suka furta ga baki ɗayansu kafin Alhaji Babba ya ce, ina ganin kamar akwai wani abu bayan wannan ɗin ko? Kansa a ƙasa ya ce, babu komai Abba. Ba dan Alhaji Babba ya yarda ba ya ƙyale magana da ƙudurin koma me zai saka masa ido zai kuma ci gaba da masa addu'a. San ya ji a ransa da ya ga an bar maganar domin shi kanshi bai ma san takamaiman abin da zai ce yana damunsa ba. Ana ya ci abinci tare da mahaifinsa ya daɗe sosai suna tattaunawa akan kasuwancinsu da kuma sabon kamfanin Jabir ɗin da zai buɗe na sarrafa abinci nan ba da daɗewa ba. Dan a halin da ake ciki yanzu kusan komai ya kammala sai abin da ba a rasa ba. Sai ƙarfe 10 na dare ya fito ya nufi gidansa ba tare da ya je ya duba ta ba kamar yadda mai da hakan wajibi a kwanakin nan. Ba dan kuma ya hakan ba sai dan bai shirya wa rigimar ta ba akan batun Little da kullum suke rabuwa akan hakan har da kukanta. Shi kuma ba zai shirya ɗauko ta ba, akwai lokacin da ya shirya wa hakan. Yana zuwa ya kulle ko ina ya haura sama. Batun ɗinsa ya shiga ya wanka kafin ya fito shirya cikin guntayen kayan baccinsa. Da kallonsa kawai ya isa ya shaida maka cewa masu tsada ne. Kofi ya je ya haɗo ya zo ya zauna a bakin gado yana sha a hankali. Yana kuma aiki a system ɗin shi.
Bai wani jima ba ya rufe ya kwanta saboda gajiyar da ke jikinsa. Wayarsa ya jawo ya rubuta guntun text message ya tura kafin ya kashe duka wayoyinsa ya shiga karanto addu'o'in bacci a bayyane. Sai da ya gama shafa jikinsa ya kwanta yana limshe ido, bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Tun da safe nake zuba idanu ganin Hamma Jabir, amma shiru har dare. Kasa zama ne a ɓangaren mu, ina ta sintiri tsakanin ɓangaren Hajji da namu ko zan gan shi. Saboda na gaji da jamuran da yake akan yadda mahaifiyar ta mallaka min. Shi ma kuma ya furta da bakinsa ya bani, amma yana ta raina min hankali. To yau za a yi ta ƙare, ko ya faɗa min sanda zai bani ita ko kuma na maka su a kotu gabaki ɗaya shi da Hajiya Asaban. Tunda ina da shaida a gaban Hajji akai komai. Da jiran da nake shiru bai zo ba har na gaji na fara mita. Ita dai amin ido kawai take bina da shi tana ta mamakin ƙarfin halina. Ban samu ganin sa ba sai bayan sallar isha'i da na fito zuwa sashen Hajjo na ga motarsa. Da sauri na isa ɓangaren Hajjo, amma sai na samu ya fita, dole na koma sashen mu ina jiran shigowarsa. Sai ina lissafin mintuna har na koma awa da na gaji na fito na ga motarsa ba ta nan. Ban san sanda na fashe da kuka ba saboda Allah ya sani raina ya ɓaci da tafiyar da yayi ba tare da na gan shi ba. Haka na koma ɓangaren mu ina kuka shaɓe shaɓe. Da amma ta tambayi dalili kuwa na faɗa mata, tsaki kawai ta shige ɗakinta tana faɗin, "Allah shirya min ki Hanan, na rasa yaushe zaki hankali." Wani kuka na fashe da shi jin abin da Amin ta ce, kwata-kwata ba ta ɗauki abin serious ba. Na rasa wanda zai fahimci abin da nake ji game da Little. Anisa ce ta jani muka tafi ɗakina tana ƙunshe dariya. Sake ni tunda kallon shashasha ake min. In ku ba ku yarda ba, ani ina da shaida tunda a gaban Hajji aka yi komai. In na kai su kotu dole su bani ƴata. Na ƙarasa magana ina ƙwace hannu daga riƙon da ta yi min. Kin ga Hanan, zauna mu yi magana. Ta faɗa serious. Zama na ina ɗaura fuska don da gaske a fusace nake. Ji nake kamar in bi shi gidansa in lakaɗa masa dukan tsiya ko zan huta takaicin da ya ƙunsa min yau. Murya Anisa ta damun da tunanina. Ina ganin ba wannan hanyar ya kamata ki ba wurin karɓar aiki Hanan. Anisa ta faɗa babu wasa a fuskarta. To ya zan yi? Ai dai kin san Hajiya Asabe ba bani ita ta lumana ba. Dan kina ji duk abin da take faɗa. Ga momi a gefe tana ta ƙara tunzura ta. Na ƙarasa faɗa kamar zan fashe da wani kukan. Duk na san da hakan. Abin da nake nufi, me zai hana ki amshi tayin da Anti Kalisa ta miki na auren Hamma Jabir? Kin ga shikenan cikin sauƙi za a baki aiki kula da ita. Kuma fa wallahi kun yi matuƙar dacewa da shi. Ta ƙarasa cikin sigar wasa. Tunda ta fara magana na saki baki da hanci ina ta kallon har ta gama faɗa. Ni ma na buɗe baki na fara magana. Haram alaiki, wannan magana taki ta haramta a gare ni Anisa. Babu wannan a tsakanina da Hamma Jabir. Kuma ko bayan ran Anti Kalisa na haramta kaina auren mijinta. Ko da kuwa mu kaɗai muka rage a duniya. Ko ita da ta yi maganar na san tana cikin zafin ciwo ne. Saboda haka a bar wannan magana domin na daɗe da manta ta a raina. Na ƙara magana ina ƙara tamke fuskata. Amma Hanan, ba kya ganin hakan shi ya dace da ke? Duk da cewa na san Alhaji Bello ba shi da matsala kuma yana tsananin son ki, amma matsalar matarsa yar bala'i ce. Kowa ya santa akan haka. Shi kuma Hamma Jabir ba shi da mata. Sannan tunda kika ji matarsa ta roƙe ki da ki aure shi, to tabbas ta fahimci akwai wani abu daga gare shi. Amma ki nutsi ki yi tunani. Tunanin me zan yi, Anisa? Kenan kina so magana Hajiya Asabe ta tabbata cewa ina ƙwace wa mutane miji a wurin Ammi. Kina so ya tabbata cewa na zauna a gidan Anti Kalisa ne don kawai na aure mijinta. Dan Allah na roƙe ki bar wannan magana, kada ki ƙara wannan tunanin a ranki. Sannan kar ki manta yau aka tsaye da ranar aure na, wata 2 masu zuwa zan zama matar wani. Magana da kuwa dole za a bani ita tunda ta wuce. Na ƙarasa faɗa ina tashi na shige toilet cikin wani irin yanayi da na kasa tantancewa. A jiya zuciya Ammi ta sauke lokacin ta gama sauraron su. Ta juya ta nufi ɗakinta, ta fasa shiga da ta yi niyyar kaiwa Hanan madararta don yau bata ci abinci ba. Shi yasa ta ɗauka ta kai mata, don ta san wannan ɓacin da take yi ba za ta fito ta ɗauka ba. Lokacin da za ta shiga sai ta tuna wannan maganganun, shi yasa ta tsaya tana sauraron su. Sai a sannan ta san cewa Kalisa ce da kanta ta roƙi Hanan ta auri mijinta ta kuma ba ta ‘yarta amana. Amma shine Hajiya Asabe suka juya magana suke cin mutuncinta ita da ‘yarta. Da irin wannan tunanin ta koma ɗakinta ta shirin bacci. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.